Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Barkanmu da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari a yau 29 ga watan Rabi'u Thani, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 10, shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan shine kuma darasinmu na 29. Wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan hijirar sahabbai ta farko zuwa garin Habasha. Mun faɗi dalilan da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba musu wannan gari a matsayin cewa garin da za su je domin neman mafaka. Mun faɗi cewa na farko, shi kansa yanayin sarkin, sarki ne mai adalci, sannan kuma gari ne wanda ba bako ba sakamakon alaƙa ta kasuwanci da take tsakanin mutanen Makka da wannan gari, sannan kuma gari ne wanda akwai aminci domin ba wasu rigingimu ko wasu fitintunu kamar wasu garuruwa waɗanda suke kewaye da tsibirin Larabawa. Mun faɗi kuma wasu daga cikin dalilai waɗanda malamai suka ambata na dalilin da yasa aka yi wannan hijira ta farko zuwa garin Habasha. Mun ce akwai neman tsaro, neman tsari da kuma aminci sakamakon takura da kuma musgunawa da aka yi wa mutanen su sahabbai. Sannan kuma bayan nan kuma shine ƙoƙarin yaɗa musuluncin a wajen Makka. Sannan kuma bayan nan kuma shine zamanto kamar akwai kamar wata mafaka ce, ko kuma ka ce wani samar da kamar irin wani wata cibiya ce wacce za ta kasance kamar a makwafin cibiyar Makka. Ko da Allah ya sa a Makka an samu matsala, to akwai waɗanda suna can waje za kuma su kuma ɗauki tutar su ci gaba daga inda aka tsaya. Mun yi magana akan wasu darussa waɗanda za mu iya cira a cikin wannan kissa ko kuma wannan hijira ta farko, kama daga halaccin ita kanta hijirar, sannan kuma da magana cewa wannan yana nuna mana cewa musulunci addini ne na duniya, ba addini ba ne ba na wasu mutane ɗaiɗaiku, da kuma tasirin adalci a rayuwar duniya da lahira, da kuma rawar da shugaba ya kamata ya taka wajen ganin cewa ya kula da mutanensa, ya kuma ƙoƙarin samun musu mafita daga matsalolin da suke ciki, sannan kuma da yadda shi ma shugaba ɗin ko kuma mai da'awa ko mai ƙoƙarin kawo gyara ya kamata ya kasance yana sane da al'amuran da suke wakana a nan rayuwarsa da kuma rayuwar duniya da yake ciki, domin ya san yadda zai tunkari wannan. Sannan kuma muka yi magana akan dawowarsu daga wannan hijira da kuma dalilan dawowarsu, na cewa an yaɗa ƙarya ne kan cewa wai Qurayshawa sun musulunta, kuma hakan ya samo asali ne sakamakon karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya karanta suratul Najm. Wannan sura kuma sai ta ɗebi zuciyarsu, hakan sai ta sa masu kama faɗi suka sujjada ba tare da sun sani ba, wanda labari sai ya yaɗu cewa ai sun ma musulunta. To ganin cewa sun musulunta, wannan sai ta sa su kuma ƙurai mai sahabbai waɗanda suke Habasha sai suka ga cewa to ai dalilin hijirar ya kau, inda sun musulunta to kawai za su dawo. Sai da suka zo dawo kuma sai suka ga sabanin haka. Sannan muka yi magana kuma akan wata kissa shahararriya wacce ake yaɗa ta game da wannan abin da ya faru na kissar Qurayshawa din, kissar karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su Qurayshawa din suka yi sujjada, wato qissatul Gharaniq, wanda muka yi magana akan shi rashin ingancin wannan kissa da kuma abin da yake kuma warware wannan kissa. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan zaman. Kafin mu shiga hijira ta biyu zuwa ga Habasha, game da shi wannan batun sujada ɗin nan da su kafiran Makka suka yi, ina ga wancan zaman mu dan fara magana, daga ba lokaci ya cin mana. Shine mai karatu ko mai bincike zai iya tambaya, zai iya ganin cewa me yasa suka yi sujjada, tunda ba su imani da Alƙur'anin ba, amma me yasa suka yi sujjada? Abinda zai sa su yi sujjada shine saboda shi kansa fasahar Alƙur'ani da kuma balagarsa, wanda su a wancan lokacin Larabawa ne, kuma Larabawa ma kuma asalin Larabawa, wanda sun san menene Alƙur'ani, sun san daɗin zance, sun san fasahar zance. Kamar yadda muka yi a baya cewa Larabawa al'umma ce ta fasaha da kuma balaga, al'umma ce wacce kusan take tutiya, take kuma ji Da iya tsara zance da kuma isar da saƙo cikin cikakkiyar balaga da kuma fasaha. Da haka kusan wani shine kusan babban makaminsu. Har ya zamanto ma shi wannan makami na fasaha da balaga kusan zaka iya cewa har kasuwa ce ma da shi ta musamman. Duk shekara akwai kasuwar da suke haɗawa suke haɗuwa a wannan kasuwar, wanda a wannan kasuwar babu abin da ake face kawai cinikin magana. Kawai duk wani mawaki wanda yake jin cewa shi mawaki ne, to kuma zai zo wannan kasuwar, zai zo zai gabatar da waƙarsa, ko kuma idan akwai wata waƙa wacce ake ganin cewa fitacciya ce, to kuma za a zo nan ne, za a zo nan za a kaddamar da ita. Za ka iya cewa kamar a nan ne ake launching ɗin waƙoƙi na wancan lokacin, wanda kaga daga nan ne zai zamanto in waƙa ta karɓi, to nan ma kowa zai karɓa, kuma sannan shi wanda ya waƙar kila a nan ya samu alheri, a daga nan kuma a watse sai wata shekara a sake haɗuwa. Ina ga misalin waɗannan kasuwannin akwai Suqu Ukaz da kuma Zil Majaz da kuma wasu su haka ne, wanda wannan kawai kasuwa ce babu abin da ake in banda kawai kasuwancin magana da kuma kasuwancin iya zance da kuma tsara shi, wanda wannan zai nuna maka yadda al'umma Larabawa take kaddasa magana da kuma take kuma bawa shi ita kanta fasahar muhimmanci sosai. Shi yasa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna minal bayani la sihra, yake cewa a cikin wani bayani, a cikin wasu zantuka akwai kamar irin wani abin da yake kyalkyali, yake ɗauke hankulan mutane, kamar wani asiri asiri ko tsafi tsafi. Tunda Balarabe magana ɗaya za ta iya kunna shi, magana kuma ɗaya kuma za kuma ta iya kashe shi. A sanadiyar wata magana da yi zai ma iya sadaukar da rayuwarsa. A kuma sanadiyar wata magana da aka yi ko kuma aka gaya mai, zai iya yin wani abin da da ya ma ɗau alwashi ma ba zai yi ba, ko kuma zai iya fasa wani abin da da ya ci alwashin zai yi. Wannan kusan sananne ne a cikin Larabawa, har ma bayan ma jahiliya, har ya zamanto ma akwai wannan ma akwai wasu mawaka waɗanda ana faɗin cewa su ne mawaƙan da magana su ce ta kashe su, waƙar su ce ta kashe su. Ina ga misalin wannan shine misalin Almutanabbi, ana ba da misali da shi na wanda na dalilin mutuwarsa yan fashi ne suka zo suka tare shi. Asali daman yayi wa wani zamba ne, yayi wani habaici ne, ya gaggaya mai maganganu marasa daɗi a kansa. To sai zamanto kuma su 'yan kabilar wannan wanda aka gaggaya maganganun sai zamanto sun tare Mutanabbi a yayin da yake hanyar dawowa daga wasu tafiye-tafiyensa. Har ya zo zai juya zai gudu, sakamakon tun da shi kaɗai ne, daga shi sai bawansa, su kuma wancan kuma dandazo ne, kabila ce dandazo, kowa da makaminsa domin a far masa. Har ya zo zai juya, sai bawansa sai yake ce mai, ba kai ba ne kake cewa ana alladhi nazara al'ama ila adabi, wannan ba kai ba ne kake cewa al-lailu al-khayl wal-lailu wal-bayda'u ta'rifuni was-sayfu war-rumhu wal-qirtas wal-qalam? Yake cewa ba kai ba ne kake cewa ai doki da kuma dare, al-khayl wal-lailu wal-bayda'u, da kuma sahara ta sanni, sannan kuma was-sayfu war-rumhu, da kuma takobi da mashi, wal qirtas wal qalamu, da abun rubutu da kuma takardar da ake rubutu da kuma shi kansa alƙalamin, duk sun sanni ba? To nan kuma haka dai Almutanabbi dai ya ja baya, ya mai kwana, ya dawo yana faɗin cewa ka kashe ni, ka kashe ni, aka yi ba wannan. Haka dai ya shiga aka yi fafatawa da shi, aka kashe shi. Ya gwammace akan ya zamanto ya saba abin da ya faɗa a cikin wannan maganar tasa, ya gwammace ya marasa rayuwarsa sama da a ce ya tsira, daga nan kuma ya zo ya zama abin dariya, za a ce kai ka gama cika baki, kuma ƙarshe kuma an zo filin daga kuma ka gudu. Ala ayi hal, ya malu shahidi a nan da Laraba dai suna da girmama zance sosai, suna kuma kaddara shi, yakan iya canza yanayin mutum gaba ɗaya, ko kuma ya ɗora shi akan abin da bai niyya ba, ko kuma kila ya kuma canza masa abin da ya yi niyya. Kuma shi yasa su a wancan lokacin daga cikin shika-shikan shugabanci da kuma jagoranci a cikinsu shine shugaba ya kasance yana da fasaha, yana da iya zance, yana da kuma tsara magana da dai irin wannan ɓangaren. Wanda daga nan ne ma, kamar yadda muka yi a baya, wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai shi can Badiyatu Bani Sa'ad, wato ƙauyen Bani Sa'ad, domin a can zai zamanto ya samu fasaha da balaga ta mazance. Kuma wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mutum kwarjini da kuma girma a cikin su kansu Larabawa ɗin. Amma bayan jahiliya akwai ɗaya daga cikin wazirai da aka yi a daular Abbasiya, Yahya ibn Khalid, yana faɗin cewa kila wani lokaci na kan ga mutum ya cika min ido, in yi tunanin cewa shi wani ne, amma kuma daga yayin magana kuma in ji maganar tasa ba fasaha ba balaga, to duk sai faɗi a gaban ido na gaba ɗaya. So duk wannan zai nuna maka yadda magana da kuma zance kuma yake da matsayi sosai a cikin su, kuma yake kuma da kuma daraja. Wannan dalilin shine ma ta sa Allah subhanahu wataala ya sanya mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kasance a wannan babi na balaga da kuma tsara zance da kuma fasaha Wanda Allah subhanahu wataala ya bashi Alqur'ani, domin shi Alqur'ani din kaga kasancewarsa ya zo mu'jiza wannan babin, to kaga zai zamanto kuma shine kuma kamar wata shaida wacce take nuni cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin manzo ne daga wurin Allah. Domin Alqur'ani kusan shine kurewar duk wata balaga da kuma wata fasaha da kuma tsara zance wanda su Laraba din suke ji da shi. Duk wani Balarabe idan ya ji, to nan da nan kuma zaka ga ya ma risina, ya san cewa wannan abin ya fi ƙarfin a ce dan adam ne, wannan abin sai dai daga Allah. Kamar yadda matsafa lokacin Annabi Musa, wanda lokacin Annabi Musa shi kuma abin da ake tutiya da shi shine harka asiri da tsafi da kuma sihiri. To da mu'jizar Annabi Musa kuma sai ta kasance kuma a jinsin wannan ɓangaren. Shi yasa lokacin yana jefa sandarsa, duk matsafan wancan lokacin suna gani suka gane cewa wannan abin ya fi ƙarfin a ce dan adam ne, wannan sai dai daga Allah. To shi ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi Alqur'ani yana da wannan balagar, yana da kuma wannan fasahar, wanda musamman masu Balarabe wanda ya ɗanɗana larabcin, ya san me larabcin, shi ya fi kowa gane haka, musamman ma Laraban wancan lokacin. Laraban yanzu da mu da su kusan bambancin mu da su ba shi da wani yawa wajen rashin ɗanɗana larabcin. Amma su na wancan lokacin za ka ga aya ɗaya ce wani za a karanta mai, amma kuma sai ka ga ta ma canza mai tunani, ta kuma canza mai rayuwarsa gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi na wasu sahabbai waɗanda muka ga dalilin musuluntar su, kamar irin su Abu Dharr al-Ghifari da kuma irin su Abasa, Amru ibn Abasa, da kuma irin su Dimadul Azdi, wanda shi kawai ma mukaddima ma kafin ma amma shiga ma ga karanta ayar ma, manzon Allah kawai mukaddima ya fara karanta mai, amma kuma daga nan kuma ya gane cewa wannan ba dai daga wannan ba daga kansa yake ba. Haka nan ma kuma hatta su karan kansu su a cikin mushrikai mun ga Al-Walid ibn Utba ibn Rabi'a, wanda ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yi masa tayi kan cewa duk abin da yake so za su bashi. Manzon Allah yana karanta mai, yana fara karanta mai Suratu Fussilat, nan da nan kuma ya zamanto ya canza, ya kuma ce manzon Allah ya ma isa haka lokacin da ma ya isa wata aya. Daga nan kuma ya kuma koma wurin Qurayshawa. Yana zuwa wurin Qurayshawa, jikinsa duk a mace, yayi sanyi. Su da kansa suka ce lalle ya zo muku, ya da muku da fuskar da ba da ita ya ma tafi da ita ba. To daga baya kuma sai ke cewa yana shawara su ma rabu da shi, su bar shi da shi da Larabawa. Idan Larabawa sun ci nasara a kansa, to sun huta. In kuma shi ya nasara, to mulkinsa mulkin su ne, izzarsa da kuma ɗaukakarsa su ma izzarsu ce da kuma ɗaukakarsu. Wannan kaga dai sai zaman to kawai daga ɗan jin wasu ayoyi jikinsa ya mutu gaba ɗaya. Haka nan ma bayan shi kuma akwai kissar da akwai Alwalid ibn al-Mughira, wanda shi ma mun yi a baya, wanda shi ma suka zauna aka dinga tunanin cewa me ya kamata a gaya mutane game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi da kansa ya siffanta Alqur'ani cewa magana ce mai zaki, masannan kuma yana da tushe wanda yake tushensa mai ƙarfi ne sosai, kuma sannan kuma magana ce wacce kusan ba a iya rinjaya ta sai dai ita ta rinjaya. Haka dai a dai ƙarshe dai ya ce kawai a ce kawai tsafi ne, saboda idan ya faɗi wata magana, duk wanda ya ma saurari magana, to wannan magana za ta iya raba shi da shi da ƴan uwansa ko kuma ahalinsa ko ƙabilarsa ko wani makamancin haka. Haka nan akwai maganganu shi ma wanda duk suke ƙara nuni ga haka. Ina ga akwai kissar da ake rawaitowa, kissar Abu Sufyan da Abu Jahal da kuma Al-Akhnas ibn Shariq ko kuma ibn Shuraiq, cewa su waɗannan su ukun sun kasance kullum da daddare sai su je sai su dinga laɓe suna jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je wata rana, to kuma sai wajen dawowa kuma dai sai suka haɗe. To daga nan kuma sai zaman to kuma sun yi kamar irin da na sani, inda suka ce to ai bai kamata kuma su ma ci gaba da ma wannan laɓan ba, saboda in ba haka ba wawayensu za su iya ganin su, su kuma wanda hakan kuma sai ta sa sai su shiga cikin musulunci. To hakan ta sa sai suka yi alƙawarin cewa ba za su sake ba. Dare na gaba sai ga kuma sun sake haɗewa kuma dai a nan wajen laɓan. Sun gama jin karatun, kowa ya zo zai tafi, to nan kuma sai suka sake cin karo, inda dare ne kuma wancan lokacin ba haske ba ma fitila, ba lalle kowa ya san kowa ya zo wurin ba. Sai daga baya wajen tafiya nan kuma wannan sai haɗu da wannan, wannan sai haɗu da wannan, haka dai har suka yi har wajen sau uku. Daga baya na ukun sai shi Al-Akhnas ibn Shuraiq ya je ya samu Abu Sufyan, yake tambaye sa cewa ya gaya mai tsakaninsa da Allah me ra'ayinsa daga abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa. Abu Sufyan sai yake cewa eh, to wani ɓangaren ina fahimtar sa, wani kuma ɓangaren bana fahimtar sa. Daga nan kuma sai ta kuma wurin Abu Jahal. Sai Abu Jahal kuma sai yake cewa eh, shi ma ba shi ma kusan ya yarda cewa daga Allah ne, amma ba zai imani da shi ba, saboda abin kamar irin wata gasa suke da su da Banu Hashim, sun ciyar mu ma mun ciyar, kuma sannan sun shayar mu ma mun shayar, har sai da muka yi kamar kunnen doki da su. Daga nan kuma sai suka yi tsalle, suka yi wuf, suka ce a cikin mu akwai annabi. To in dai haka ne, to yaushe mu kuma za mu kamo su, in ji shi Abu Jahal.
To wannan dai zai nuna maka dai cewa dai Alƙur'ani yana da wani sirri, yana da wani tasiri, musamman ga wanda ya ma ɗanɗani yaren Larabci, ya kuma san balagarsa, ya kuma san fasaharsa. Dole duk sanda aka karanta mai, to kuma dole ma zai ma tafi da ma cikin zuciyarsa. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, ina kamar Mahmud Shakir ne, yana faɗin cewa shi a nasa ra'ayin yana ganin cewa bai kamata ma mutum ya fara koyon Alƙur'ani ba tukunna har sai ya fara koyon waƙoƙin jahiliya, ya haddace su, ya san ma'anarsu. Ran da ya tashi koyon Alƙur'ani, to a lokacin kuma zai kuma gane darajar abin da yake karanta, kuma zai kuma ƙara kuma gane mu'jizar ita kanta Alƙur'anin gaba ɗaya. Saboda sanin waƙoƙin jahiliya da kuma sanin asalin shi kansa Larabci shine wannan zai sa mutum ya gane asalin shi abin da yake cikin Alƙur'ani. Wanda shi Alƙur'ani yana da wannan mu'jizar, hatta ma waɗanda ma ba sa yaren ma, za ga mutum ko ba yaren yake ji ba, amma kuma idan ana karanta, to kuma za ka ga yana ɗibar tunaninsa, ballantana kuma a ce kuma idan yana jin yaren ya san me Allah yake cewa. Shi yasa a wannan babi na balaga Alƙur'ani da kuma fasaharsa, kusan akwai malamai sun ba wannan ɓangaren muhimmanci sosai. Akwai tafsirai ma da aka ma rubuta waɗanda sun ma fi mai da hankali akan wannan ɓangaren. Ina ga misali akwai irin su Al-Kashshaf na Az-Zamakhshari, kusan ya fi mai da hankali akan abin da ya shafi balaga Alƙur'ani da kuma fasaharsa. Akwai irin su Bahrul Muhit na Ibn Hayyan, shi ma tafsiri ne, ya fi mai da hankali akan wannan ɓangaren. Akwai irin su Nazmud Durar, wannan littafi ne wanda aka yi akan abin da ya shafi ayoyi da kuma surori, ma'ana zubin ayoyi da kuma zubin surori. Me yasa Allah ya sa wannan sura bayan wannan sura? Me yasa Allah ya sa wannan aya bayan wannan aya? Idan mutum ya karanta nan ma kuma zai ƙara gane irin fasaha da kuma balaga da take cikin Alƙur'ani. A cikin tafsiran zamani kuma akwai irin su At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, wanda shi ma yana mai da hankali sosai a wannan fage. Akwai irin su littafai na, akwai irin na At-Taswirul Fanni na Sayyid Qutb, shi ma kusan yana ɗaya daga cikin littafai waɗanda kusan suka ƙara fito da kamar irin balaga ta Alƙur'ani, musamman ma a yare na zamani, yare na mutanen zamani. Akwai tafsirin sama Fi Zilalil Qur'an, shi ma kusan ya fito da wannan ɓangaren. Akwai wani wanda ya zauna ya rubutu sosai akan wannan ɓangaren, shi ma ɗan zamani ne. Ɗaya daga cikinsu akwai wani Muhammad Ilhami, asalinsa masanin tarihi ne, to amma kuma yana da ido a wannan ɓangaren. Ya yi rubutu a cikin littafinsa Fi Arwiqatit Tarikh, akwai wani fasali da ya ware guda na akan abin da ya shafi kyan Alƙur'ani da kuma tsarinsa da kuma zubinsa. Duk wannan abun na Alƙur'ani kusan shine kusan yasa su kansu ma suka mai sujjada ma ba tare ma da ma sun san sun mai sujjada ba, sai daga baya suka dawo hayyacin su, sai daga baya suka dawo hayyacin su. Wannan kadai shi zai ƙara nuna maka mu'jizar Alƙur'ani da kuma irin girman da kuma irin tasirin da yake da shi. Kuma shi yasa Allah subhanahu wataala ya kalubalance su, kuma dukkanin su babu wanda kuma ya ma taɓa amsa wannan kalubalen, domin kowa ya san cewa duk wanda ya ce zai amsa to zai zama abin dariya ne, saboda shi Alƙur'ani ya gama ƙure duk wata fasaha da kuma wata balaga. A wani wurin Allah subhanahu wataala ya kalubalance su da cewa su kawo kwatankwacin sa, su kawo kwatankwacin sa, fa'tu bi mithlihi. A kuma wani wurin kuma ya ce kuma fa'tu bi suratin mithlihi, yake cewa ku zo da wata sura irin, ko da sura ɗaya ce, kuma kawo wannan sura irin wacce Alƙur'ani din ya kata, ko da kuwa mafi kankantar sura ce, ko a ce ko Suratul Ikhlas ko Suratul Kautsar, ko da irin wannan suran ne, amma suka kasa. A ƙarshe kuma wanda shine ya ce fa'tu bi suratin mithli, akwai wani wurin kuma ya ce fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, wanda da ya fara da cewa su kawo kwatankwacin sa, daga baya kuma ya dawo ya ce su kawo 10 daga cikin, su kawo surori guda 10, daga baya kuma ya dawo ya ce kuma su kawo sura ɗaya, amma kuma duk sun kasa, babu wanda ya amsa, saboda duk sun san cewa an gama ƙure duk wata fasaha da kuma balaga da kuma tsara zance na ɗan adam. So wannan dai shine dai dalilin da ya sa su kansu Qurayshawa ɗin suka yi sujjada ba tare da ma sun sani ba. Wanda yake so ya ƙara sanin abin da ya danganci fasaha da balaga Alƙur'ani zai iya koma waɗannan littafan da ma wasunsu waɗanda muka ambata da kuma waɗanda ma ba ma ambata ba. Bayan wannan dawowar tasu daga hijira ta ɗaya ɗin nan zuwa garin Habasha, akwai abin da ya faru wanda wasu suna ma cewa kafin ma su dawo ne abin ya faru, wanda har ma wasu suna cewa wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa su kansu muhajir, su mutanen Habasha ɗin, musulmai sahabbai 'yan Habasha waɗanda suka hijira zuwa garin Habasha suka dawo. Wato akwai musuluntar Umar da kuma Hamza radiyallahu anhu. Wasu suna cewa daga cikin dalilan da yasa abin da ya ma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa ma har da maganin cewa ma waɗannan jigajigan sun musulunta, don haka amma ƙara samun tsaro da kariya. Don haka abin da da ake tunani na rashin aminci ko kuma na yiwuwar za a iya murƙushe da'awar musulunci yanzu ya kau. To hakan sai ta sa wasu suka dawo.
Bayan labaran da suka ji ma na ma cewa ma dukkanin ma shugabannin Makka ma sun musulunta. Kissar musuluncin Hamza kusan kissa ce shahararriya. Ana ba da labarin cewa wata rana Abu Jahal ya zo wuce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune a wajen a nan bakin haram. Nan kuma sai shiga, sai ya ga mai maganganu masu zafi, masu nauyi sosai. To daidai lokacin da yake gaya mai kuma akwai wata kuyangar Abdullahi ibn Jad'an, wanda mun yi magana a kansa a lokacin da muke magana akan Hilful Fudul. Mutumi ne daga cikin mutanen jahiliya wanda ya shahara da karamci da kuma kyautatawa, sai dai kuma ya rasu bai riski musulunci ba. To akwai wata kuyangarsa, ita a lokacin a gabanta abin da ya faru ya faru na abin da Abu Jahl ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ta faru kuma sai can sai ga Hamza ibn Abdul Muttalib, wanda ya shine kusan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kusan kamar lamba biyu a cikin Banu Hashim. Zaka iya cewa bayan Abu Talib, zaka iya cewa mutumin da yake bin sa a girma da kuma matsayi da daraja a cikin wannan kabila shine shi Hamza ibn Abdul Muttalib. Kuma bugu da ƙari ma kuma dan uwan Annabi ne ta fuskar shayarwa, ma'ana dan uwansa ne ta fuskar shayarwa, domin kamar yadda muka yi a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗanda suka shayar da shi akwai Thuwaibatul Aslamiyya, wacce ta dan shayar da shi na dan wani lokaci. Daga nan kuma sai aka ba da shi ga Halimatu Sa'diya, ta tafi da shi can Bariyatu Bani Sa'ad. To shi ma Hamza, Thuwaibatul Aslamiyya ta shayar da shi, ta shayar da shi, ta shayar da manzo Allah, ta kuma shayar da Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi, sahabi, mijin Ummu Salama, wanda daga baya ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure matarsa. To dan haka dan uwansa ne ta fuskar shayarwa. Hamza, kamar yadda riwaya take nuna cewa ya dawo daga farauta, tunda mutum ne wanda shi kusan kamar irin harkar irin kamar irin shi kamar wani soja za a ce, irin harkar irin sadauki ne haka, kuma jarumi ne, ya shahara da wannan, kuma yana yawan fita farauta. Har ma wasu ma suna faɗin ma cewa ma jikinsa ma akwai wata fatar damusa, wacce kusan alama ce ta jarumta kenan, tunda har ya iya kama damusa kuma ya kashe shi, kuma ya feɗe shi, ya sa fatarsa. To kaga wannan alama ce wacce take nuni ga cewa mutum ne sadauki wanda yake jarumi ne kuma mayaki ne sosai. Ya dawo, yana dawowa sai wannan kuyangar sai take bashi labarin cewa ai gashi gashi, inda a ce kaga abin da aka yi wa dan uwanka, to da kuma za ka sake zama ba. Sai ta bashi labarin abin da Abu Jahl ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take kuma shi kuma sai ya tafi, sai nufi majalisar su Abu Jahal din, wacce take nan wajen Ka'aba. Yana zuwa nan kawai sai ya hau Abu Jahal da duka, inda ya dake shi akan sa, hakan ma ta sa ma hajjini ma ya zubo a shi kan Abu Jahal din. Daga nan to kuma mutanen Abu Jahal din suka yunkuro za su kai wa shi Hamza din farmaki. Nan Abu Jahal kuma sai dakatar da su, sai ke cewa ku bar shi, domin lalle kuwa na ci mutuncin, na zagi dan dan uwansa, na kuma ci mutuncinsa. Shi da ya tashi dukan Abu, shi da ya daki Abu Jahl din, shi Hamza bayan ya dake shi sai ke cewa kana zagin Muhammadu alhalin ina kan addinin sa, kuma sannan ina faɗin irin abin da yake faɗi. To daga nan kuma dai sai suka rabu da shi. To kuma sai zama to har Quraisha din ma, wasu daga cikin Quraisha ma su da kansu ma, bayan Hamza din ya tafi, sai suke cewa gashi nan dai abin da muke hana ka dai ka je ka afka a ciki, gashi yanzu kuma ka je ka ƙara mai ƙarfi, ka sa baffan nasa ya musulunta. Sai Abu Jahl, inda Abu Jahl kuma sai yake cewa ai kawai faɗa yayi saboda kishi, kwana biyu wannan ma kwana biyu ma zai dawo hayyacinsa. To daga nan kuma ya kuma koma gida, abin da ya tsaya a ransa dai har ƙarshe dai ya je dai ya ma dai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi ya karanta mai wani abu na Qur'ani. Manzo Allah ya karanta mai wasu ayoyi daga cikin Alqur'ani, wanda wannan zai ƙara nuna maka tasirin Alqur'anin dai. Ina karanta masa nan kuma sai ya karɓi musulunci, sai ya zamanto kuma musulmai sun ƙara samun ƙarfi, wanda a da kafin nan ba su da wannan ƙarfin. Yawanci waɗanda suke musulunta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin daga irin dai irin manya haka dai, waɗanda irin zaka iya cewa irin su basu shahara da kamar irin harkar irin jarumta da kuma irin harkar yaƙi ba, sai kuma irin kuma waɗanda irin suke kuma haka dai, wasu ma bayi ne, wasu kuma ba su da galiyo haka a nan garin. Wannan shine musuluncin Hamza. Bayan Hamza ya musulunta da kimanin kwana 3 kamar yadda wasu suke faɗa, sai Umar ibn al-Khattab shi ma ya ma musulunta. Umar ibn al-Khattab, kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Ibn Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan yin addu'a, yana cewa Allahumma a'izz al-islama bi Abi Jahl aw bi Umar ibn al-Khattab, cewa ya Allah ka ɗaukaka musulunci da Abu Jahal ko kuma da Umar ibn al-Khattab. A wata ruwayar kuma manzon Allah kuma yana cewa Allahumma a'izz al-islama bi ahad al-umaraini, ya Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikin umarorin nan guda biyu, shine Umar ibn al-Khattab. Abu Jahl kuma sunan shi Amr ibn Hisham. Haka dukkanin su Duk wannan ne, dukkaninsu duk sunansu kowanne wancan Umar, wannan Amr. A kuma wata riwayar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce: "Allahumma a'izzal islama bi ahabbi rajulaini ilayka, bi Abi Jahl aw bi Umar ibn al-Khattab." Yace: "Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikin mafiya son mutane biyun nan a gare ka, ko dai da Abu Jahal ko kuma da Umar ibn al-Khattab." Wanda daga ƙarshe kuma Allah sai ya zamanto kuma Allah ya fi son Umar ibn al-Khattab, shine ya ma musulunta. Akwai shahararren kissa da ake bayarwa cewa ya fito ne, ya ma fito yana ya ma ɗauki aniyar ya ga cewa kuma kawai ya ma kashe manzon Allah, domin kamar yadda muka yi a baya, yana ɗaya daga cikin waɗanda kusan suka yaƙi musulunci a farkonsa. Sun yaƙe shi yaƙi sosai ba tare da daga kafa ba ko kuma sassautawa ba. Ya shiga abin sosai, kuma su ne kamar ai irin ba 'yan kan gaba gaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da kansa ma ya ma irin wannan addu'a kan cewa ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyu Allah ya ƙarfafa musulunci a cikin su, da ɗaya daga cikin su, wanda zai nuna maka nauyin waɗannan mutane biyu, da Umar da Abu Jahl, kuma zai kuma nuna maka kuma cewa kuma su ne kusan kamar irin ƙashin bayar yaƙar musulmai da kuma musulunci a wancan lokacin. Dukkaninsu idan ka ɗauke su zaka ga cewa akwai siffofin da musulunci idan suka musulunta, lalle musulunci ba ƙaramin samun ci gaba zai ba. Umar ibn al-Khattab, kamar yadda za mu zo mu gani, yana da siffofi waɗanda za su amfani da auren musulunci. Haka nan shi ma Abu Jahal, shi ma duk da cewa galibi da yake irin daga cikin kurakuran da ake wa da ake mu'amalar tarihi da su shine yadda ake surunta Abu Jahal, ana nuna cewa kamar irin wani sakare ne, wani wawa ne, wani kamar irin mai rawar kai ne, wanda haka dai ba shi da kamar irin dai kamar dai wani dai dan jagaliya haka ko wani wannan, wanda a asalin tarihi idan ka bibiya zaka ga cewa ba haka Abu Jahal yake ba ne. Abu Jahal mutum ne wanda kusan ya shahara, mutum ne wanda kusan yana da karamci, yana kuma da kuma wayo sosai, yana da kaifin basira. Shi yasa ba ake masa laƙabi ma da Abul Hakam. Annabi ne ya juya masa suna ya mai da Abu Jahal da Abu Jahal, saboda wannan kaifin basirar tasa da kuma wayan nasa bai amfani shi da komai sai wajen yakar musulunci. Shi ko musulunci kuma abin da yake auna ilimi da shi shine idan wannan ilimin ya kasance a tafarkin Allah ne. Idan a tafarkin Allah ne, to wannan sunan shi ilimi. Kuma tafarkin shaidan ne da kuma fito na fito da Allah, to wannan sunan shi jahili, ya jahilci. Wanda mun yi magana akan wannan sunan, muke magana akan jahiliya. Mun ce jahiliya ba ta da alaka da rashin wayewa ko duhun kai ko jahilci, tana da alaka ne da rashin kasancewa akan tafarkin Allah. Wanda zai kasance baya kan tafarkin Allah, ko da ku shefu kowa ilimi, ko da ku shefu kowa wayewa, ko da ku yana rayuwa ne a ƙasashen Turai, to nan a mizanin musulunci yana rayuwa ne cikin jahiliya, yana rayuwa ne, shi jahili ne, kuma yana kuma rayuwa kuma a cikin jahiliya. Wannan kuma zai kasance kuma yana kuma kan tafarkin Allah subhanahu wataala, yana kan koyarwar manzansa. To ko da kuwa shi ake ganin cewa ma bai karatun zamani ba, ko da kuwa ana ganin cewa yana rayuwa a cikin ƙauye, bai iya saka kaya ba, bai iya yaren da 'yan zamani suke tunƙaho da shi ba, to wannan shine wayayye a mizanin musulunci. Wanda dan haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna daga Abul Hakam zuwa Abul Jahl. Amma dai a asalinsa shine mutum ne wanda yana da wayo, yana kuma da kuma kaifin basira da kuma tunani, kuma sannan mutum ne wanda kusan yana da siffa ta jagoranci, domin kusan shi ne kusan zaka iya cewa gashi ba shugaba ba ne ba, ba shi ba ne shugaban Quraysha ba na gaba ɗaya ba, tunda a zamanin har zuwa yaƙin Uhud Quraysha ba su da wani shugaba kwaɗi wanda za a ci wai shi duk ƙarƙashin sa suke. Ana gudanar da mulkin ne kamar zaka iya cewa kamar irin wani mulki ne haka wanda kusan yayi kama da kamar ka zo ka ce mulki na haɗaka, mulki na kamar irin haɗin gwiwa, wanda kamar a baya mun yi magana akai, mun ce dama Quraysha waɗanda ba su taɓa haɗuwa akan mutum ɗaya ba in banda Qusay da kuma Abdul Muttalib. Su biyu ne kawai, waɗannan ne kawai suka taɓa jagorancin Quraysha su kaɗai. Amma bayan su to kuma zaka ga yawancin mulki ake na kamar irin haɗin gwiwa da kuma haɗaka, irin shugabannin ƙabilu ne za su haɗu, zai zamanto su ne da suke da gudanar da al'amuran kabilar a junansu, ba wani mutum ɗaya ba ne ba wanda shine kusan zai dinga jan kabilar inda yake so ba, ko kuma irin a dinga bin ra'ayinsa ba. Kowa dai kowa kamar irin yana da shi ma nasa damar, kamar irin wata majalisa ce haka. To shi Abu Jahal shi a lokacin yana da ƙarfin da shi kusan ya ma iya ma ɗora Quraysh ɗin gaba ɗaya akan ra'ayinsa na cewa lalle sai an fita yaƙin Badar, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ma amma ya ma kai ma ya ma sanadiyar halakar su ma a yaƙin Badar. Duk wanda zai nuna maka cewa mutum ne wanda yake da ƙarfin shakhsiya, mutum ne wanda yana da ƙarfin zuciya, kuma sannan kuma yana kuma da kuma siffofi na ma jagoranci ta ma yadda har ya iya ɗaukar Quraishu gaba ɗaya ya je ya kai ta zuwa ga wannan yaƙi, kuma ya zamanto kuma shine kuma yake matsayi akan fayil ɗin Annabi. Zaka iya kamanta shi da kamar ka zo ka ce wani ma'aikaci ne amma a irin ma'aikatar tsaro wanda shi ke kula da fayil ɗin Annabi. Daga ya ga Qurayshawa Sun fara sun mai sanyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sun dan fara dan ko wani haka ya dan fara dan nuna kamar irin dai dan kamar irin taushi taushi. To nan kuma sai ya ƙara kuma zaburar da su, ya kuma ƙara farfado musu da kiyayya su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda yake da waɗannan sifofi mutum ne wanda musulunta tasa za ta zamanto tana da kima da daraja, kuma zai zamanto musulunci ya ma ɗaukaka sosai. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ya gani, ya kuma roki Allah cewa to ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyun Allah ya azurta musulunci da su, domin musuluncin ɗayan su to lallai zai zamanto musulunci ya samu ci gaba sosai. Kuma wannan yana nuna mana cewa kuma duk wani mai da'awa ko mai gyara yana da kyau ya kasance yana da map ɗin inda yake da'awa, yana da taswirar inda yake da'awa ko kuma yake ƙoƙarin kawo gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Makka, amma kuma ya san suwaye da suwaye waɗanda idan suka karɓi musulunci to kuma zai zamanto kamar musulunci ya ƙara samun haɓaka, ya ƙara samun ci gaba. Wanda kaga kenan abin da ya kamata shine duk wasu masu da'awa, ko ƙungiya ce ko kuma mutum ɗaya ne, wani jagora ne ko wani mai ƙoƙarin kawo canji ne, a duk inda yake, unguwarsa ne, garinsa ne, ƙasarsa ce, ya zamanto ya san suwaye rukunan waɗannan ƙasar, suwaye rukunan wannan garin, suwaye manyan wannan garin, waɗanda idan yana so ya samu, yana so ya ci nasara, to zai iya kama su. Galibi 'yan siyasa su suna da wannan, tunda a harkarsa ta siyasa zaka ji an ce ai amma wata karamar hukuma ko kuma amma wani gari, daga an kama mutum akwai wasu mutanen da su ne kamar irin ki na waɗannan guraren, ko kuma na wannan karamar hukuma, ko mazaɓa ce, ko ma gari ne, ko ma ƙasa ce, wanda inda ka kama su to kuma shikenan kuma ka ci zaɓen wannan wurin. To haka nan kuma kaga shi ma mai da'awa, shi ma yana ko mai ƙoƙarin kawo gyara, to shi ma ya kamata ya kasance yana da wannan road map din, yana da wannan kharitatut tariq din, wannan taswirar wacce za ta bashi dama ya san suwaye, ya san ina ne gaɓoɓin ƙarfi waɗanda suke wannan garin da yake rayuwa, ko kuma wannan unguwar da yake rayuwa, ko kuma wannan ƙasar da yake rayuwa. Saboda abin yana da muhimmanci sosai kuma yana da hatsari sosai. Hakan ta sa ma musamman a irin ƙasashen da ake irin yakar ƙoƙarin kawo gyara da kuma ƙoƙarin kawo sauyi, to zaka ga cewa idan an ɗaga wasu ƙungiyoyin su dama, an ɗaga wasu mutane kafa kan cewa za su ɗan yin wani abu na da'awa, to zaka ga cewa daga cikin sharɗan da ake kafa musu cewa kada ya kasance suna da kamar irin wani ɓangare wanda kamar irin yake bincike, yake kuma tara bayanai akan ƙasar da suke ko kuma garin da suke. Saboda domin rashin wannan binciken, to kuma kaga ma zai ma da su makafi, ba san inda ya kamata su ma dosa ba. Kila akwai wani wurin da shine aula wanda ya fi kama da su mai da hankali a kansa, to amma kuma saboda rashin bincike da kuma rashin sani din, tunda an hana su, to kaga zai sa su je wani wurin su je su yi ta ɓata lokaci. Ala ayi hal dai wannan dai shine dai Umar ibn Khattab ya fito zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗu da wani mutumi wanda ake kiran shi da Nu'aym ibn Abdullah an-Naham, wanda ɗaya ne daga cikin kabilar Banu Adi, kabila ce ta Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Sai ya haɗu da shi, ya fito da takwabinsa, yake cewa ina za ka je? Sai yake cewa shi kawai so yake kawai ya je ya ma kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya kawo rabuwar kai, dan ya so kuma kawai sai ya mika kansa zuwa ga Banu Hashim, su kuma sai su mai abin da ya kamata su mai. Kaga kenan ya fanshi kansa, kaga kenan ai an mai 1-1 kenan daman. Daga nan kuma an kawo ƙarshen fitinar da take faruwa cikin Qurayshawa. Ma'ana shi kamar ya sadaukar da kansa kenan ga kabilarsa, saboda yana ganin cewa kamar an kawo wani abu an raba kan kabila, to baya ba komai, shi ya yadda zai masa sadaukar da kansa domin kabilar ta sake haɗuwa. Daga nan kuma sai shi wannan Nu'aym wanda ya musulunta amma bai san ya, amma shi Umar din bai san ya musulunta ba, sai yake ce masa to ai kuma kai kuma kafin ka tafi ka je kana ma ƙoƙarin ka ma kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fara da ƙoƙarin saita gidanka mana. To a nan kuma sai yake bashi labarin cewa ai dan baffanka kuma sirikinka wanda shine Sa'id ibn Zaid ya musulunta da shi da kanwarka, ita ce Fatima bintul Khattab. Hakan ta sa sai ya fasa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, sai kuma ya kuma tafi gidansu. Yana zuwa gidansu kuma ƙarshe ya zo gidan nasu kuma daidai lokacin kuma Al-Khabbab ibn Arat yana musu karatu. Daga nan kuma sai ya buɗe ƙofar ya shigo, nan kuma har ma ya madaki shi wannan din, ya madaki Zaid din ibn Sa'id ibn Zaid, ya kuma jiwa ma kanwar tasa ciwo, Fatima kenan bintul Khattab. Shi kuma dama Al-Khabbab ya buya jin muryar tasa. To daga nan kuma sai nemi cewa a bashi abin da ake karantawa. Fatima daga baya kuma sai ta ce ba za ta bashi ba sai ya yi wanka tukuna. Ya je ya wanka, ya zo sai ta bashi wasu takardu wanda Khabbab ibn al-Arat yake karanta musu, wanda Qur'ani ne a ciki. Ana faɗin cewa suratu Taha ne, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda Was samawati al-ula, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Waɗannan ayoyin yana karanta su, jikinsa sai ya sanyi. Nan kuma daga nan kuma sai ne mu cewa kuma kawai a nuna masa inda manzon Allah yake. Wannan shi ma ne zai ƙara nuna maka tasirin Alƙur'ani kenan. Kuma daman ba sa ji, tunda suna yi wa junansu wasici kan cewa ma kada masu ma ji abin da manzon Allah yake faɗa, saboda kada wannan tsafin ya mari bace su. Ya je wurin manzon Allah kuma ƙarshe ya musulunta. Wannan kissa ce shahararriya, ana ambatanta, amma kuma sai dai kuma isnadin da wannan kissa ta biyo kusan bai inganta ba, saboda yawanci akwai yankewa a cikin isnadin, akwai yankewa a cikin isnadin. Shi wanda yake bada labarin isnadin, shi wanda yake bada labarin, ko in ce wanda wannan kissa ta biyo kansa, shine wani Shuraih ibn Ubayd, wanda shi bai riski Umar ibn Khattab ba, ballantana ya samu wannan labarin. Haka sai ta sa malamai sai suke kiran kissar da cewa wannan kissa ce mursala, saboda bai riski Umar ba. Kaga dole akwai wanda ya gaya mai kenan. To waye wanda ya gaya mai? Ba mu san waye ba. Na haka kaga kenan wannan kissar, a shi wannan hadisar da ta zo a wannan isnadin, gaskiya ba karɓaɓɓiya bace ba. Ko da dai ba mamaki a tarihi hakan za ta iya faruwa, duba da shi kansa tasirin Alƙur'ani. Da yawa wasu sun karanta, da yawa wasu jin aya ɗaya biyu ta sa sun musulunta. Na haka dan Umar ya ji ayoyin Alƙur'ani ya musulunta, wannan ba abun mamaki bane ba. Akwai hadisai, ko in ce akwai wasu kissoshi ko kuma wasu rawayoyi waɗanda ake rawaitowa, waɗannan kusan su ne kamar irin mafiya inganci game da musulunta Umar ɗin, waɗanda suke ishara ga cewa Umar radiyallahu anhu yana dab da ya ma karɓi musulunci. Daga cikin waɗannan kissoshin akwai kissar da akwai riwaya da aka fitar wanda wani akwai wata mata wacce sahabiya ce, sunanta Ummu Abdullah ibnu Abi Hathma. Kusan ana bada labarin cewa sanda suke shirin yin hijira zuwa garin Habasha, sai Umar bin Khattab ya zo wuce, sai ya ganta, sai yake cewa, "Ina za ku je?" Sai ta hau kansa da faɗa, sai take ce masa, "Tunda kun cutar da mu, kun hana mu yin addinin mu, to za mu yi hijira, za mu tafi can inda za a bar mu ma mu mai addinin mu." To nan kuma sai Umar bin Khattab sai irin jikinsa haka irin sai ya sanyi. To daga nan kuma sai yake ce musu, daga nan kuma sai musu addu'a, sai yake cewa, "To Allah ya kai ku lafiya." To wannan addu'a da yana Allah ya kai ku lafiya, to ita kuma sai wannan Ummu Abdullah din sai ta fuskanci akwai canji a rayuwar Umar, mai saboda shine kusan kan gaba gaba wajen ƙoƙarin murkushe musulunci, mutumin da yake da zafi, amma kuma har ya zo mata da irin wannan sanyi da kuma irin wannan taushi haka, har ma ya ma dinga addu'a Allah ya kai su lafiya. To nan sai ta fuskanci da alama akwai wani abu a tare da shi. Bayan sun rabu, to sai suka haɗu da mijinta Abu Abdullah, sai take ba shi labarin ga abu gafa abin da ya faru fa da ita da Umar. Sai mijin nata sai ya fahimce ta, sai ke cewa, "Shin kina kwaɗayin musuluntar sa ne? Shin ke yanzu kina kwaɗayin musuluntar sa ne?" Sai yake cewa, "Ai wallahi, ai jakin Al-Khattab ma zai musulunta, Umar bai musulunta ba." Ma'ana shi, ma'ana irin yadda irin yake din yake tsananin fito na fito da ma musuluncin, zaka iya cewa kila jakin gidansu ma zai iya musulunta, amma ko shi Umar ba zai musulunta ba, saboda mutum ne wanda kusan a wancan lokacin inda zaka ce waye kusan ƙarshen musulunta, to kila zaka iya cewa Umar ne. Wanda a wannan ne. To kuma sai kuma kawai kuma sai ya zamanto wannan ita ce kissar da ya zamanto ta inganta, kuma ita ce kusan ake take kamar irin hasashen yadda Umar ya kasance yana dab da musulunta. Bayan nan kuma akwai wata kissa ita ma da ake rawaitowa cewa ya kasance yana jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a gaban Ka'aba. Ita ma wannan kusan ta ma kusan wannan malamai kusan ma duk ma basu inganta ta ba wannan. Musulunci Umar bin Al-Khattab shi ma Al-Waqidi yana rawaitowa cewa ya musulunta ne shekara ta 5 ko ta 6, sai dai shi ma ba wani tabbataccen abu wanda yake nuni ga cewa ya musulunta a wannan lokacin, musamman ma idan muka ma san cewa shi kansa Al-Waqidi mutum ne wanda ba amintacce ba, malaman hadisi suna sukarsa, so yawanci ba a karɓar riwayarsa haka, ba a karɓar riwayarsa haka dai kai tsaye, sai dai idan an samu kila wani wanda shi ma ya rawaito irin wannan, to kaga sai a karɓa saboda shi wancan din, ba saboda Al-Waqidi din ba. Amma dai ala ayi hal ya dai musulunta daidai wannan kan gabar wannan lokacin hijira, tsakanin hijira ta ɗaya da kuma tsakanin hijira ta biyu, daidai wannan gabar ya ma musulunta. Sanda ya musulunta Umar bin Khattab, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake ba mu labari, ya takaita mana yadda musuluncin Umar ya kawo canji a da'awar musulunci a nan garin Makka, wanda yake cewa ma zalna a izzatan munzu aslama Umar bin Khattab. Yake cewa ba mu huce ba, muna cikin ɗaukaka da izza tun lokacin da Umar bin Khattab ya musulunta. Wanda kaga wannan zai nuna maka yadda musuluncin nasa ya zama to kamar irin ya kawo wani sauyi, ya kawo girgiza.
Shi yasa malaman sira zaka ga idan aka zo ana rubuta sira, to kuma idan aka zo game da musuluncin sa, to kuma sai kaga an tsaya gaba, sai kaga ai an zo na amai da wurin ya zama wata gaba, saboda musuluncin sa ya sa da'awar musulunci ta ma sauya. Kusan zaka iya cewa da'awar Makka kafin musuluncin Umar daban take da bayan musuluncin sa, saboda an samu sauyi gaba ɗaya, an samu sauyi gaba ɗaya. Kuma wata riwayar kuma shi kansa Abdullahi ibn Mas'ud yake siffanta Umar, yake cewa musuluncinsa ya kasance izza ne ga musulmai, hijirarsa kuma nasara ce ga musulmai, sannan kuma jagorancinsa kuma shugabancinsa, khalifancinsa kuma ya kasance kuma rahama ne ga su ga musulmai. Abin da yake sananne asira shine bayan ya musulunta, abu kamar yadda Abdullahi Ibn Umar yake ba da labari, shi da kansa ya je ya samu Abu Jahal yake ga mai cewa ya musulunta, saboda Abu Jahal suna da dangantaka da Umar Ibn al-Khattab. Abu Jahal kusan kawun Umar Ibn al-Khattab ne, saboda mahaifiyar Umar Ibn al-Khattab Hantama, ina ga bintu Hisham ne idan ban manta ba, kusan yar uwa ce ga shi Abu Jahal. Na haka Abu Jahal kawunsa ne. Na haka Umar ibn al-Khattab dan Banu Adi ne, amma mahaifiyarsa kuma yar Banu Makhzum ce. To sai ya zamanto ya je ya same shi kai tsaye, sai Abu Jahal kuma sai ya rufe ƙofa, ya ma rufe ƙofa kamar irin ya bata mai rai ɗin nan. Daga nan kuma sai yake tambaye cewa, sai ya tambaye cewa wane ne a garin Makka ya fi saurin yaɗa labari? Sai ake ce masa ai akwai ai wani mutumi ne wanda sunan shi Jamil ibn Ma'mar Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Sai je sai same shi, sai yake cewa, sai ya je samu wannan Jamil ɗin wanda shine kusan kamar irin gidan rediyon can na garin Makka, wanda inda kana so labari ya ma isa ko ina, to kawai ka je ka same shi, to shi kuma zai ta yawo kuma yana yaɗawa, yana shelantawa. Ya je ya same shi, ya gaya mai, yana gaya mai, shi kuma wancan ɗin kuma irin masu irin rawar jikin nan, kamar irin yan jarida na an samu wani breaking news kawai. Daga nan to kuma kafin ma ya ma gama ma gaya mai ma, to nan kuma shi ma kuma sai tashi, ko tufafin sama bai ma gama sa a ma jikinsa ba, sai tashi ya fara shela, yana yawo yana cewa inna Umar qassaba, Umar ya zama sabi'i. To nan kuma shi kuma Umar kuma yana kuma bin sa a baya, yana ce mai kazabta kazabta wallahi bal aslamtu, yake cewa ƙarya kake wallahi, musulunta ne na yi musulunta. Wanda wannan zai ƙara nuna maka waye Umar. A lokacin da kowa yana koyi musuluncin sa, to kaga shi ne ma yake ma neman wanda ma yafi kowa saurin yaɗa labarai yake a gari ma, domin ya sanar da shi cewa ya ma gaya mai cewa ya ma yaɗa mutane cewa ya ma musulunta. Haka sai ta sa sai zama to Umar kamar ya fito na fito ne da mutanen Makka gaba ɗayan su, wanda suka fito suka yi rubdugu a kansa. Haka dai suka hau kan shi, ya daka su ma su daka, haka haka dai har dai ƙarshe dai daga baya ma Al-As ibn Wa'il As-Sahmi ya zo kusan shine kusan ya ma cece shi, ya zo ya ma cece shi, inda nan ma ya ma kora mutane daga kan Umar ɗin. Sai yake cewa kun manta cewa Banu Adi suna da kawance da mu Banu Saham. Shi Al-As shine mahaifin Amr ibn Al-As. So akwai kawance tsakanin gidan Banu Saham da kuma gidan Banu Adi. Su Laraba hatta a cikin Quraisha ma to akwai gidajen da akwai kawance a tsakankanin su, tunda domin idan ka zauna kai kaɗai, musamman idan gidan ka ma bashi da ƙarfi, to idan kai kaɗai ne, to kuma cikin za a iya yi haɗa kai amma cinye ka. To dan haka to dole sai ka nemi wani wanda za ku yi kawance da shi da wannan, wanda hakan sai ta sa shi wannan Al'as sai zamanto sai zamanto kuma shine ma ya ma cece shi. A lokacin musulunta sani, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake ma bada labarin cewa ma ba su fara sallah, yake cewa ma kunna naqdir nusalli inda al-Ka'ba hatta aslama Umar. Yake cewa ba mu kasance muna iya sallah a gaban Ka'aba ba a sai da Umar ya musulunta. A da kafin ya musulunta manzon Allah yana iya yi, shi ma din idan ya zo din muna ganin irin kalubalen da yake fuskanta. Mun ga irin yadda Abu Jahal ya je yana ƙoƙarin ya take wuyansa, mun ga yadda Uqba ibn Abi Mu'ayth ya je ɗauko hanjin tumbin wani tsohon raƙumi ya zo ya same a bayansa. Mun ga yadda Al-Walid ibn Utba ya je, wanda ƙarshe sai Abubakar Siddiq ne ya cece shi, da dai irin wannan da kaga shi kansa ma kenan manzon Allah wanda ake ganin cewa ya mafi kowa kariya, saboda ya fito daga gidan Banu Hashim, Abu Talib yana tare da shi. To amma kuma kaga shi kansa shi ma din ta yadda yake sallah, balantana kuma sauran musulmai waɗanda ma ba su da gata ko galihu, irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Ammar da sauransu. To amma musulmai sun fara sallah bayan musuluntar Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake mai laƙabi da Al-Faruq, wato shine kamar irin mai bambance gaskiya da ƙarya, tunda musuluncin nasa to kuma sai zamanto gaskiya ta bayyana a fili, ƙarya ma ta bayyana a fili, an yi taware, wanda a da sai dai kawai dai a dai dinga kamar irin wani ɓoye-ɓoye haka dai, tunda saboda ba ƙarfin da za a iya wannan. Wato don haka musuluncin Umar kusan ya taka rawa sosai, kuma ya kuma ƙara ƙarfafa musulmai sosai. Daga cikin sifofinsa, kamar yadda yake sananne, mutum ne wanda yana da ƙarfi, sannan kuma yana kuma da jarumta sosai.
Sannan mutum ne wanda yana da kishin gaskiya, mutum ne wanda yana da hankali da kuma hangen nesa, ko mutum ne wanda jagora ne, kuma sannan mutum ne wanda ba shi da kamar irin, ba shi da kamar irin, me zan ce dama, irin taraddud haka, ba shi da kamar irin rawar kafa haka dama, kawai in za a yi abu za a yi abu, in ba za a yi ba ba za a yi ba. So duk wannan yana ɗaya daga cikin siffofin sama wanda ma haka ma ta sa Qurayshawa ma suka ba shi shugabanci, suka ma naɗa shi ma a matsayin safir na Qurayshawa, kamar ambassador na Qurayshawa wanda yake yawo a ƙasashe yake magana da yawun Qurayshawa, wanda kaga musamman ma a wancan lokacin wanda za a ba irin wannan siffa, wanda za a ba irin wannan aiki, ba ƙaramin ba kowa ake ba ba. Wanda za a ba irin wannan aiki na farko, wannan yana nuni ga cewa mutum ne mai wayo, yana da kaifin basira, yana kwada tunani, ta yadda tunda zai je zai magana ne da yawun al'ummarsa, to kaga dole zai san me ya kamata ya faɗa, me bai kamata ya faɗa ba. Zai kasance kamar shine wakilin al'ummar, zai magana da yawunta. To kaga wannan dole zai kasance ana buƙatar wanda yake da wayo, wanda yake mai basira ne, wanda yake yana da ya iya zance, yana da fasaha da balaga kamar yadda yake al'adar Larabawa, kuma sannan zai kasance mai ilimi ne. Umar ibn Khattab yana ɗaya daga cikin waɗanda suke karatu, suke rubutu tun a jahiliya. Yana ɗaya daga cikin Larabawa ɗaiɗaiku waɗanda tun a jahiliya suka iya rubutu, suka iya karatu, shi Umar ibn Khattab. To don haka kaga musuluncinsa zai zamanto musulunci ne wanda kusan dole zai girgiza, zai zamanto ya ma girgiza su Quraisha da kuma al'ummar Makka, kuma zai zamanto kuma an samu wani canji gagarumi wanda ya zamanto yadda ake rayuwa kafin musuluncin nasa ba haka aka ci gaba da rayuwa ba kafin ya musulunta. Wannan shine dai game da musuluncin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka wakana wanda suka kawo sauyi a cikin al'ummar musulmi. Bayan nan, babban abin da ya faru shine al-hijratu thaniya ila Habasha, wato hijira ta biyu zuwa ga garin Habasha. Yace ista'adda al-muslimuna lil hijrati marratan ukhra, musulmai sun shirya domin yin hijira a karo na biyu, wa ala nitaqin awsa, a kuma matakin da ya zamanto kamar ya mafi faɗi. Walakin kanat hadhihi al-hijratu ath-thaniya ashaqqu min sabiqatiha, sai dai kuma wannan hijira ta biyu kuma ta fi wahala sama da wacce ta gabace ta. Faqad tayaqqazat laha Quraish, domin Quraishawa sun zamanto sun kama irin sun ankara da ita, wa qarrarat ihbataha, sannan kuma sun yanke kudirin cewa lalle za su lalata wannan hijira. Bai da annal muslimina kanu asra, sai dai musulmai sun fi gaggawa, sun fi su sauri. Wa yassara Allahu lahum as-safara, kuma Allah ya sauƙaƙa musu wannan tafiya. Fanhazu ila Najashi qabla an yudraku, inda sai zamanto sai suka tafi wurin Najashi, suka isa wurin Najashi kafin a riske su. Wa fi hadhihi al-marra hajara min ar-rijal 83 rajulan. A wannan karo kuma waɗanda suka hijira daga cikin maza su ne mutum 83, in kana fihim Ammar, idan har akwai Ammar a cikin su. Fa innahu yushakku fihi, domin ana shakka game da kasancewar yana cikin su ko baya cikin su. Wa 18 aw 9 wa 18 aw 19 imra'a, da kuma mata 18 ko kuma 19. Wannan ita ce hijira ta biyu da musulmai suka yi zuwa garin Habasha. Ita wannan hijira, kamar yadda mai littafin yake gaya mana cewa musulmai sun ƙara shirin yin hijira ne karo na biyu, kuma sai zaman ma da yawa musamman kuma irin wannan karan abin ya fi ma faɗaɗa sosai, tun da wancan karan yan tsirari ne suka je. To tun da yan tsirarin sun je sun dawo, dole za su ba da labarin yadda rayuwarsu ta kasance a can, kuma za su je kuma sannan zai zamanto kuma kamar an samu kamar irin bayanai sosai akan hijira, an samu kamar irin wani samfur na yadda idan aka hijiran ma to ma zai zamanto ma ba ma matsala. To don haka kuma sai kasance kuma an kudiri a yi hijira zuwa ga Habasha ɗin. Kuma dalilan da yasa aka sake kuma yin wannan kudiri shine su kansu Quraysh ɗin sun ƙara matsanta musulmai sakamakon abin da ya faru da su musulman ma na, ko in ce abin da su ya faru da su na yi wa manzo na yin sujjada lokacin da ma suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu, wanda hakan sai ta sa sai aka dinga yaɗa cewa sun musulunta, sai zamanto sun faɗa abin da da su suka daɗe suna gujewa. Sai kuma dalili na biyu kuma shine kuma musuluntar Umar da Hamza, wannan ya ƙara ƙarfafa musulmai ƙarfi, ya kuma ba su kuma ɗaukaka. Haka sai ta sa kuma sai suka ƙara ƙulwa da musulmai, ya zamanto azabar da da ba sa musu, to kuma yanzu suna musu, sai ya zamanto sun ƙara ninninka azabar da suke musu, saboda kamar irin huce haushi da kuma huce takaici da kuma huce takaici, su sun faɗa abin da ba sa so, kuma sannan musulmai kuma sun ƙara ƙarfi. To wannan dalilin ne yasa to kuma sai zamanto azaba ta ƙara ta matsananta sosai akan musulmai ma fiye ma da da.
fiye ma da da. To hakan sai ta sa sai su musulmai sahabbai aka sake shiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su koma can Habasha din, wanda sai zamanto shirin ya ma kuma wancan yawa, wanda kaga dole zai zamanto Quraysha za masu mafi saurin ganewa, saboda na farko an yi na farko ba wannan ma ba karo na farko ba, karo ne na biyu. Na haka kaga idan karon farko an yi an wuce, kila ma ba su taɓa tunanin za a yi haka ba. To kaga a karo na biyu ma zai zamanto ma za su fi ankara, za su fi saka ido. Sannan kuma abin da kuma zai kuma ƙara kuma janyo hankalin Quraysha shine yawan waɗanda suke shirin yin hijirar. A da mun gani a da cewa duka duka mutum sha wani abu ne, ba su fi 12, 13 ba, wanda duk mun karanta sunayensu. Amma yanzu kuma kaga wajen mutum 80 da wani abu ake magana. So dole zai zamanto wannan zai fi jan hankalin Quraysha, kuma dole kuma za su yi ƙoƙari su ga cewa sun lalata wannan hijirar. Sai dai ko musulmai kuma sun fi su gaggawa, inda nan da nan Allah ya kaddara cewa suka iya wannan hijira, kuma Allah ya sauƙaƙe musu wannan tafiya, suka tafi, suka kuma isa kuma garin Habasha ba tare da su waɗannan, ba tare da su mushrikan sun ma riske su ba. A nan ya gaya mana cewa wajen mutane 83 ne suka yi hijira idan har akwai Ammar a cikinsu, saboda ana shakkar Ammar yana cikinsu ko baya cikinsu. In dai akwai Ammar a cikinsu, to su 83 ne. In kuma babu Ammar, to su 82 ne. Haka nan akwai mata 18 ko kuma 19. Waɗannan su ne adadin waɗanda suka yi hijira, wanda kaga adadin su da yawa, saɓanin hijira ta farko wanda za mu ga cewa duka duka su sha wani abu ne gaba ɗayan su ma, ko 15 ma ba su kai ba. Yace sa'yu Quraishun ladan Najashi fi raddil muhajirin. Ƙoƙarin Quraisha wajen ganin cewa sun dawo da ƙoƙarin Quraisha wurin Najashi ganin cewa sun dawo da waɗanda suka yi hijira. Qurayshawa kasancewa sun ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana sahabbai su hijira. To bayan hijirar ta nasara, an yi hijirar, to nan kuma sai suka tafi mataki na biyu, shine ƙoƙarin ganin cewa sun dawo da su sahabbai muhajirin daga Habasha, sun dawo da su zuwa nan garin Makka. Za mu zo za mu ga me ya faru kuma, sannan kuma da kuma dalilan da ya sa su Qurayshawa suka dage akan cewa lalle sai sun dawo da su, tunda amma a irin tunani na hankali, to zai zama to ku Qurayshawa kamar kun huta ne ai, tunda daman can suna cikin ku ne, duk sun addabe ku, suna kuna ganin cewa kamar irin sun addabe ku, suna sallah a fili, suna karatun Qur'ani a fili, ana jan wasu. To kuma tunda dai yanzu sun fice daga cikin ku, to hankali yana nuna mana cewa to kamata ya ce kuma din ma kuma ma farin ciki masu mafita daga cikin ku, sun tafi ma can su ya su, ba wanda ma za ma amma sake ma ja daga cikin ku. To amma da yake ba kusan tunanin su tunanin nasu ba irin wannan tunanin ba ne ba, wanda daman galibi daman duk wasu waɗanda suke kan ƙarya burinsu shine su ga cewa sun tirsasa waɗanda suke kan gaskiya kan cewa lallai sai sun yarda da wannan ƙaryar tasu. In kashe su ne cikin sauƙi za su iya kashe su, to amma ko ba sa son su kashe su, saboda idan ya zamanto sun kashe su, to kuma zai zamanto kuma kamar kenan sun yarda cewa kenan su waɗancan ɗin sun yi nasara a kansu, tunda shi kansa ka mutu ma kana kan gaskiya shi ma ta nasarar ce. Yana nuna kenan cewa wanda ya kashe ka ɗin ya gagara ne, ya rasa yadda zai ne da kai, shi yasa ma ya ma kashe ka. To haka to kuma shi yasa sai su da ma duk waɗanda ma suke ma kan ƙarya ma zaka ga cewa sun dage sosai kan cewa lallai sai ma bauta gaskiya sun haƙura, sun rusuna, sun kuma miƙa wuya, sun kuma shaidanta cewa su yanzu sun dawo su ne marasa gaskiya, kuma waɗancan su ne masu gaskiya. Saboda duk wasu masu marasa gaskiya ko waɗanda suke kan ƙarya, akwai galibi suna jin wani naƙasa a cikin zuciyarsu, suna jin wani kamar irin wata tawaya a tare da su, wanda su ko da waɗancan marasa gaskiyan ba su shiga lamarinsu ba, ba su shiga wannan ɗinsu ba, ko da ko masu rauni ne, su kuma waɗannan masu ƙarfi ne, amma kuma za ka ga kuma cewa lallai ƙoƙari suke cewa lallai sai sun tirsasa su, sun yadda cewa lallai sai kun yadda da cewa mu ne muke kan daidai, sai kuma mu halacci, sai kuma kun ba mu girma da matsayi. Kamar abin da muke gani ne a yau, abin da yake faruwa a nan ƙasar Falastin a yau tsakanin Isra'ila da kuma su Falastina ɗin da ma Larabawa gaba ɗaya. Za mu ga cewa Isra'ila in ƙarfi ne duk ta fi su ƙarfi, kuma tana kuma da goyon bayan manyan ƙasashen duniya, amma kuma ta kuma damu cewa kuma lallai sai Falastina ɗin sun rusuna, sun miƙa wuya, sun yadda cewa lalle cewa kan cewa ita ma tana da haƙƙi. Laraba ma sai sun miƙa wuya, sai sun yadda cewa ita ma tana da haƙƙi, tare da cewa sun yadda ko ba su yadda ba, a ƙa'ida wannan bai kamata ma ayyama da mai tabbatun da dai ita ce dai mai ƙarfi, mai sojoji, mai samun goyon bayan duniya. To amma da yake wannan tawayar kusan wannan duk wanda yake kan ba daidai ba yana jin wannan abu, so yake lalle wanda yake kishanta sa lalle sai ya suna ya miƙa mai wuya. A cikin tarihi za mu ga ire-iren waɗannan misalan, kamar kissar Fir'auna da Mashita mai tajewa ‘'ya'yan Fir'auna kai, wanda a tarihi yanzu ko a wannan zamanin, misali yanzu a zuwa a matan ka a ce yanzu wace ce take wa 'ya'yan gwamna makeup, balle tana ma a cewa balle ma a majami'a 'ya'yan shugaban ƙasa, za ga ma ba wanda ya santa, waye ma ya ma san wannan? Ko a ce wace ce take wa kamar irin matar gwamna ko kuma matar shugaban ƙasa gyaran kai ko kuma kitso ko wani abu, ba wanda ya sani.
To amma kuma kaga Fir'auna bayan ya ga cewa wannan Mashita ɗin ta musulunta, tare da cewa in ya bata ma a banza, tunda ita ba ta da wani tasiri, ba wanda ya santa, musuluncinta ko kuma rashin musuluncinta ma ba zai amfane shi da komai ba, amma kuma haka ya kama ta ya kuma dinga azabtar da ita azaba mai ma tsanani sosai, wanda har ma ta ma samu matsayi sosai a cikin aljanna. Har manzon Allah yake cewa ma sanda ya je ma aljanna ma sai da ya ji ƙanshin ta, kuma sannan kuma ya ganta da ita da 'ya'yanta. So shi tabi'ar albatil, tabi'ar ƙarya kusan tana da irin wannan jin wannan abun cewa lalle sai ta tirsasa gaskiya kan cewa lalle sai ita wannan gaskiya ta amince da ita, ta kuma ba ta halacci, ta kuma ba da haƙuri akan kasancewa ta ita akan gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa su Qurayshawa suka tafa fatukar dawo da muhajirin da kuma kin kashe su tun ma a farko. Sai ƙoƙari ake a dawo da su, a ci gaba da azabtar da su har sai sun yadda, sun miƙa wuya, sun ma nuna cewa to lalle su ne ba akan daidai ba, lalle su Qurayshawa din su ne akan daidai. Yace falamma ra'at Quraysh anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qad aminu wa tuma'annu bi ardi al-Habasha, yayin da Quraysha suka ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun aminta, sun kuma nutsu a ƙasar Habasha, wannan qad asabu biha daran wastiqraran, kuma sannan sun samu gida, sun samu kuma nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, wa husni jiwarin minan Najashi, da kuma kyan makotaka da shi annajashi din, wa abadullah, sun kuma bauta wa Allah, la yu'dhihim ahadun, ba kuma wanda yake cutar da su. Itamaru fi ma bainahum an yab'athu wafdan lin Najashi, inda suka haɗu suka yi kulle kulle a tsakaninsu domin su ga cewa sun aika wata tawaga zuwa ga annajashi, li ihdarihi min inda almuslimin, domin su ga cewa li ihdari man indahu min almuslimin, domin su ga cewa sun dawo da waɗanda suke wurinsa na musulmai, ila Makkata, zuwa garin Makka, ba da an yuqi'u bainahum wa bain malik al-Habasha, bayan sun hada fada tsakaninsu da kuma mutanen da kuma sarkin Habasha. Illa anna muthula hadha al-wafdi baina yaday najashi an hiwarin hadifin dara baina ahli al-muhajirin wa huwa Ja'far ibn Abi Talib. Yace sai dai kuma zuwan wannan tawaga, halattar wannan tawaga zuwa ga gaban annajashi, wannan kusan shine ya haifar mana da kamar irin wata tattaunawa mai ma'ana wacce ta wakana tsakanin ɗaya daga cikin muhajirin, wanda shine Ja'far ibn Abi Talib, wa baina malikil Habasha, da kuma sarkin Habasha. Asfara hadha al-hiwar, wannan tattaunawa ta kai ga islamin an islamin Najashi, zuwa ga musulunta annajashi, wa ta'minil muhajirin al-muslimina indahu, da kuma amintar da musulmai muhajirai waɗanda suke wurinsa. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Sun yi ƙoƙari ne su ga cewa sun dawo da musulmai zuwa garin Makka bayan sun ga cewa musulmai sun samu aminci, sun samu tsaro, kuma suna bautar Allah. Suka shirya cewa to za su tura wata tawaga. Wannan tawagar za ta je za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta haɗa rikici tsakanin annajashi da kuma mutanen su muhajirin, ta yadda zai danka musu shi, ta yadda zai ma damƙa musu su, ya ce gashi nan su ma taho da su. Sai dai kuma ƙarshe kuma garin neman gira aka je aka kuma rasa ido. Ya zamanto sun je ne domin su da musulmai, to sai zamanto sun ma ƙarawa musulman ne ma, sun ma ƙara musu ma wata ɗaukaka ne ma da ma wata da kuma wani girman, inda wannan zuwan nasu kuma shine ma ya ma yi sanadiyar musulunta sarkin gaba ɗaya, shine annajashi, da kuma ma ƙara ma samun aminci ma ga su kansu su ma musulmai muhajiri. Wannan shine kusan a taƙaice abin da ya faru. Idan muka zo zama na gaba, insha Allah, za mu ga abin da ya faru filla filla, kamar yadda Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha za ta ba mu labari. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.